Sai sirri na gaba, sirri ne wanda za mu yi magana akan hanyar da za a bi domin mallakar rauhani. Rauhanin nan wanda zai kawo kuɗi ne, ko wanda za a yi mu'amala na sabgar makaranta da shi ne, ko kuma wanda za a yi dai kowace irin hulɗa da shi. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, zai samo ƙwarya da faifai da tardi. Idan ya samo su, zai kuma je ya siyo nono sai ya zuba a cikin wannan ƙwaryar, zai siyo tattabara, zai samu farin kaya, zai samo tabarmar kaba, zai samo turare kamfani, zai samo turare kamfani ɗan garan basa. Idan ya samo su, to da daddare bayan gari ya shiru, zai zo ya sa wannan farin kaya, zai shafa wannan turare a jikin shi, zai yi nafila raka'a biyu, Fatiha, alam nashara, Fatiha, idza ja'a. Domin shi wannan sirri ne na kiran aljani ɗan galadima ko Malam Muhammad, wanda mafi yawanci almajirai suna mu'amala da ɗan galadima, ba kowanne ne ya sani ba. Za ka ga jama'a wannan ya zo daga can, wancan ya zo daga can. To da yake shi dama aljani ne wanda yake yawaita mu'amala da malamai, ko ka sani ko baka sani ba, to sau da dama zai zama na kana mu'amala da shi ba tare da ka sani ba. To waɗannan abubuwa idan mutum ya zo zai shafa turaren nan, wannan tattabara ba yanka ta za a yi ba, mutum zai sake ta a cikin ɗakin da zai yi lazumi. To idan ka zauna a kan tabarman bayan ka yi mafita, ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha, alam nasharaha, za a yi kuma Fatiha da li'ilafi, saɓanin yadda aka fi sani da inna anzalnahu, to wannan da li'ilafi ake yin shi. To bayan mutum ya yi wannan sa nafila raka'a biyun, sai ya zo ya zauna zai yi lazumin aule lakafa aule, summa aule lakafa aule. Ana yin wannan lazumi ne 1111. To shi kenan, da zarar mutum ya yi ya gama, sai ya kwanta a kan wannan tabarman, sai ya saki wannan tattabara a cikin ɗaki tana yawonta. To insha Allahu kana kwanciya, shi wannan aljani ko ɗan galadima ko shi Malam Muhammad ɗin ko Umaruru ko dai wani daga cikin irin waɗannan malaman aljanun da ko Malam Muhammadu daga cikin irin wannan aljanu da almajirai suke mu'amala da su ko suke son mu'amala da su, insha Allahu kana kwanciya zai zo ya baka labarin abubuwan da kake so da abubuwan da ka nema gurin shi, kuma za ku yi maganganu da shi wanda insha Allahu ba za ka manta maganganun ba, matuƙar ka bi waɗannan ƙa'idoji da wannan tsari. Kuma inda wani magani ko wani abu ma da ka nema ya baka, ko wani labari akan wani cin takara, ko labari akan wani labari na makaranta ga 'yan uwa wanda ba su yi ramli, to insha Allahu zai baka wannan labarin. In kuma ka yawaita, kana yawaita mu'amalan nan da shi, insha Allahu yakan zo da zobe zai sa a cikin wannan ƙwaryar. In ka ɗauka, in ka sa kana kwanciya bacci, zai faɗa maka abin da za ka dinga karantawa wanda za ku dinga mu'amala da shi insha Allahu. Wannan hanyar nan haka take, kuma mujarrabar hanya ne. Idan ya kasance bai zo yau ba, to a gwada gobe, wanda insha Allahu ma da wuya a yi ka ga bai zo ɗin ba. To shi wannan nono kuma in kana so ka dinga mu'amaloli da iskoki kala-kala, ko kuma wanda iska ta dama, in yi wannan aikin, to ana zuwa sai a zuba shi a gidan tururuwa, sai a watsa jaddawa ko farar dawa insha Allah. Wannan haka ake mu'amala da su waɗannan aljanu da kuke ganin su, wanda mafi yawancin mata za ka ga su suna mu'amala da su. To amma dai su mutane ne wanda suke kawo jama'a gabar da yamma, kudu da arewa. Don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai.